Masu fama da ciwon tautau, wato wani ciwo ne da yake fitowa a jiki ya yi ta ƙaiƙayi, ya dinga fitar da ruwa kuma. To shi wannan ciwon ga hoton shi nan kamar yadda kuke gani. Shi wannan ciwon duk wanda yake fama da shi, insha Allah shi kuma ya nemi ganyen kurna da kuma lemun tsami. Ganyen kurnan a daka shi a samu garin shi, lemun tsamin kuma a yanka shi biyu a ajiye shi, sai a faffasa wannan tautau ɗin, a faffasa shi, a faffasa shi. Idan aka faffasa shi, sai a ɗauko wannan lemun tsamin a goge shi, a goge shi. Kai, in ma an kasa faffasa shi da farko, lemun tsamin da kanshi za a iya faffasa shi, za a iya faffasa ƙurjin tautau ɗin da lemun tsamin, sai a goge shi, a goge shi, a goge shi, a goge shi. Idan aka goge shi zai iya yin jini, duka ba damuwa ba ne, amma fa akwai zafi. Idan aka goge shi, sai a ɗauko wannan garin kurna ɗin, wannan garin kurna ɗin sai a zuba a kai. In Allah ya yarda, idan ya bushe, idan da rabanka ko da rabanki, shikenan kin warke. Idan kuma bai yi ba, sai a ci gaba da yi har zuwa kwana 7, insha Allah.